Yanda za ka iya haɗa 10,000 zuwa 20,000 da wannan new free update ɗin. Ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Wannan shine full bidiyon yanda za ka yi wannan free update ɗin da kuma yanda za ka yi ka haɗa 10,000 zuwa 20,000 a cikin 24 hours a wannan free update ɗin. Da farko, ka yi liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma shine ka tabbatar ka yi subscribe na wannan channel ɗin domin samun update masu kyau kullum. Idan kana kallon wannan bidiyon a YouTube ne, abinda za ka yi shine ka je cikin Telegram naka, kai searching na King Umar Crypto Update kamar haka. Da zaran kai searching nashi, zai fito ma kai tsaye, sai ka tabbatar ka join nashi. Idan kuma ba za ka iya ba, ka duba kasan wannan bidiyon dan ajiye link nashi, wanda kana danna link in direct zai kawo ka kan wannan link din na wannan new free update din, ko kuma zan sa har da link din new free update ɗin nan a kasan bidiyon da link din channel namu, sai ka daure ka yi join nashi. Da farko abin da za ka yi, da zaran ka shigo, ka tsaya ka karanta wannan note din da na sa shi tun daga farko har ƙarshe, ka tsaya ka karanta shi. Bayan nan kuma ka kalli wannan bidiyon, dama shi ya kamata ka fara gani yanda ake wannan free update din. Kafin nan sai ka zo ka danna link kuma ka yi yanda aka yi a cikin bidiyon. Da farko da ka danna kan link, kana danna kan link din zai kawo ka cikin browser naka, zai kawo ka cikin browser kamar haka. Sai ka taba Najeriya, ƙasar ka kenan. Idan kuma kana wani ƙasa ne ba Najeriya ba, to sai ka zaɓa a cikin wa'innan, amma ni yanzu haka ina Najeriya ne, zan danna kansa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zai baka yare kala kala, akwai Tamil, ga nan dai dukkan su. Sai ka danna English saboda gaskiya shi ya fi daɗi, ko kai Bahaushe ne, English ya fi daɗi. Sai ka danna yes kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa log in now ɗin nan kamar yadda kuke gani yanzu haka. To da ka zaɓa da wanne kake so ka yi registration kamar haka: da aka yi da email ne ko kuma da aka yi da phone number ne. Gashi nan, wannan shine email, wannan shine phone number. To ni gaskiya already na riga da na register. To amma yanzu me dan gwada muku yanda za ku yi registration naku da kuma phone number, amma yanda aka yi da phone number haka da ku yi da email, babu wani abin da ya bambanta. To yanzu zan tafi can direct wajen phone number. Gashi nan kamar yanda kuke gani, nan wajen da aka sa number wayanka, in ka ga dama ka sa ziron farko, in ka ga dama ka cire ziron farko. Nan da aka sa password, kamar yanzu misali a ce sunanka Musa, sai ka sa Musa, sai ka sa 123 ko zuwa 4 haka. Ka sa dai wani password ɗin da bara a taba ganewa ba, balle scammers su yi hacking account ɗinka. Nan ma sai ka maimaita irin password ɗin da ka sa a wannan na biyun, sai ka maimaita shi, kar ku manta. Nan gurin kuma sai ka taɓa verify you are human ɗin nan. Barin cike muku ku gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na sa number waya a nan gurin kamar yadda kuke gani. Wannan ba number na bane, amma da shi nake muku explanation. To abinda na sa a wajen password 1 ɗin nan shi na maimaita a wajen confirm password. Sai ku taba verify you are human. Da zaran kun taba, zai juya, zai verify, zai loading, da kalli ya sa muku success. To me ya rage ku? Sai ku taba nan create account. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ku taba create account. Da zaran kun taba create account, gashi nan kamar yadda kuke gani, na taba create account. To yanzu ya nuna success. To saura me ya rage? Zai baka dama kai saving inda wayar ka ne, to kai saving ɗinta kawai a nan gurin. To ni yanzu haka baran yi saving ba saboda na riga da na yi saving ɗin nawa, ba da wannan account ɗin zan yi aiki ba, kuma ba akan shi zan yi looting ba, amma wannan shine madadin slip referral akan account ɗina. To gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka danna yes kamar haka. Sai ka dama ka taba Nigeria, sai ka danna yes. To saura me ya rage ma? Shine za su baka welcome bonus na ₦300 daga shigowarka. Gashi kamar yadda kuke gani, sun ba mu welcome bonus na ₦300. Ga application nasu a nan gurin kamar yadda kuke gani. Akwai application nasu da kalle shi a area nan. Ni na riga da na sauke shi, amma kuma bai hau ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine application din nasu. Kana yin downloading nashi, za su baka welcome bonus na ₦225. Kaga kenan kuɗin ka ya tashi nawa? Ya tashi ₦500. Bari mu yi downloading nashi yanzu kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa installing. Kana taɓa installing, zai nuna ma ya sauka, sai ka yi refresh nashi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, mun yi refresh. Bari mu jira shi ya gama sauka. Kafin nan abin da za ka yi shine, da zarar application din ya sauka, za ka yi minimizing, ka fito fuskan wayar ka, da kalle shi kamar haka, Bilinko. Sai ka shiga kansa. Kana shiga kansa, da kalla ₦500 ɗinka ta hau ba tare da ɓata lokaci ba akan application ɗin. Idan ka ga dama, ka ci gaba da aikinka ta cikin application ɗin. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, ₦520 da nawa. Sauran mu 2,000 kenan da wani abu mu fara cire kuɗi a cikin wannan new free update ɗin. Kafin nan bari nuna muku yadda za ku yi linking na WhatsApp naku. Bari mu je zuwa a yanda za ku yi linking na WhatsApp account naku akai shine nan wajen, wannan wajen scanning ɗin da ku taɓa shi. Da zaran kun taɓa, zai ba ku dama ku taɓa on login. Sai ku danna on login kamar haka. Nan gurin zai ba ku dama ku sa number wayar. Idan da free WhatsApp number kake yi, wannan number guda uku sai ka duba da kyau. Wannan number guda uku, idan da free WhatsApp number za ka yi, wannan number guda uku, wannan na Najeriya ne, to sai ka goge ka sa na ƙasar. In sai ka goge ka sa na ƙasar. Kamar idan Iran ne, ya fara ne da 98, sai ka ƙarasa number. Idan kuma Idan kuma Senegal ne, ya fara ne da 221, shi ma sai ka karasa. Ai kun riga da kun san country code in kowane free number da kuka samu. To yanzu wannan dai zan yi muku da ni Nigeria ne, saboda ni ban ma tsammani wannan update din zai fito ba. Account ina na free update an yi linking nashi, yanzu kuma in ce zan tsaya ɗauko shi free WhatsApp number kenan. Kaga ai kun ga aiki ne. To bari mu je tafiya, bari mu yi da na Nigeria. Sai ka sa number wayarka kamar haka. Da zaran ka sa number wayanka, sai ka taba get key. Ga get key a gefen nan, sai ka taba get key. Da zaran ka taba get key, to zai yi loading kamar yadda kuke gani. Zai baku code a nan wajen, zai baku code a nan gurin. Ta iya yiwa ya baku daman ku yi copy, ta iya yiwa bare baku ba. To gashi nan ya bamu copy a nan, kuma ya shigo mana ta sama. To da zaran ka yi copy, sai ka danna shi nan sama kawai, sai ka tafi ka yi linking na device naka direct, ya fi sauki. Kun riga da kun san yadda ake linking na device, ba sai na faɗa muku ba. Idan bai turo muku message a nan ba, to sun ba mu 77. Gashi nan yanzu haka mun yi linking nashi kamar yadda kuke gani, yana loading, amma yanzu nan zai kammala insha Allah. Gashi nan ya riga da yayi connecting. Yanzu sai mu koma baya, sai mu dawo cikin application din, sai mu refresh nashi. Gashi nan ya nuna mana "login successful". To shikenan, mun riga da mun yi login. Ya za a yi mu tabbatar da cewa mun yi login akan wannan free update din? Shine sai ka dawo nan wajen profile naka, sai ka danna wajen. Da zaran ka danna wajen profile naka, ga wajen da aka sama binding account, ai binding WhatsApp number. Gashi nan binding WhatsApp number, gurin zaka duba. Da zaran ka duba shi, a nan ne da ka kalla account ɗinka yana nan ko baya nan, yana online ko baya online. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yana online yanzu haka. To zan yi back, inda na riga da na ɗaura wannan successful ya hau. Kafin nan zan muku bayanin yadda za ku yi withdraw. Ku koma wajen profile in again. Da zaran kun dawo wajen profile in, ga wajen da aka sa muku withdraw a nan, gashi nan na kuɗin ku kenan. Bari mu shiga mu kalla idan kuɗin mu ya kai nawa ne za mu iya cirewa. Yawwa, da zaran ka shiga yanzu zai nuna maka 500 ɗinka dama yana nan. To saura me ya rage? Gashi nan simple case. Da zaran kuɗinka ya kai nawa? Da zaran kuɗinka ya kai 3,300, za ka yi withdraw na kayanka, za su tura ma 3,000 nan take account ɗinka. In ya kai 4,950, za ka yi withdraw na shi, za su tura ma 4,500 account ɗinka. Idan ya kai 7,855, za ka yi withdraw na shi, za su tura ma 7,500. To kafin nan, idan yanzu ka yi rijista, to abinda za ka yi shine ka yi adding na account ɗinka. Nan wajen add bank card ɗin nan za ka shiga. Ba kati na ATM ake sawa ba, ba kati na ATM ake sawa ba, kar ku manta. Sannan kuma dan yi mana cikakken bayani a nan da aka yi selecting na bankin ka wanda kake aiki da shi. Misali ni yanzu sai in ce PalmPay. Idan kuma OPay ne, wannan OPay Paycom ɗin nan za ku danna. Nan gurin da ku sa account number, nan wajen da ku sa account number, nan da ku sa full name naka, full name naka wanda kake aiki da shi akan account naka. Nan kuma da ka sa email, nan kuma da ka sa phone number ka. Ba wai number da ka buɗe abin da shi ba, ka sa number wayanka kawai, ba ruwanka. E, number dama number wayanka da shi ka buɗe wannan in ai. To sai ka sa. Idan da email ma ka buɗe, duk dai ana bukatan ka sa email, sannan ka sa phone number, sai ka cike shi kamar haka. Da zaran ka cike shi, sai ka danna nan saving, sai ka danna saving a nan wajen. Da zaran ka danna saving, shikenan, ka yi adding na account ɗinka akai. Da saura me rage mana? Na nuna mana yanzu yanda za mu yi withdraw na kuɗin mu cikin sauki. Idan ka yi adding na account, kana zuwa kana danna kan 3,000 ko 7,000 ko nawa, duk inda kuɗin ka ya kai, ga withdraw a nan ƙasa. Kana taɓa withdraw now, da su tura maka kuɗin ka nan take. Idan kuma kuɗin ka ya kai 15,000, ba za su yi charges naka ba. In ya kai 15,000 ka zo cire shi, ba za su yi charges ko kwandala naka ba. Amma in 3,300 ne, za su cire 300 kai. In 4,950, za su cire 450 in kai. Idan 7,500 ne, za su cire 370 in kai. Kaga nan take kuɗin ka zai sauka ba tare da ɓata lokaci ba. Saura abu na gaba da ya kamata na nuna mana shi, wanda a cikin wancan na yi mana bayani. Idan kana so kamar wannan new free update ɗin, to ka yi silver referral. Ya ake silver referral? Shine nan wurin, ga wajen link naka nan, ga wajen link naka kamar yadda kuke gani. Za ku danna wajen. Da zarar kun danna wajen, za ku ɗauki link naku, link nan gurin za ku yi kwafi, nan gurin za ku yi kwafi na link naku kenan. Gashi nan get link, za ku yi kwafi nashi. Sun ce duk referral ɗaya za su ba a mutum ₦1,500. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sun ce za su ba da ₦1,500, amma sun full case a nan 20% 24 hours. Kar ku manta, 20% in 24 hours. To abinda za ka yi a nan gurin, har in sun tashi baka wannan referral ɗin fa, bai fi su sauke ma ₦900 ba. Kar ku manta, bai fi su sauke ma ₦900 ba. To abin da za ka yi shine da ka yi kwafi na wannan link ɗin naka. Idan ka yi kwafi na wannan link ɗin naka, kamar yadda muka buɗe wannan account ɗin farko, muka yi shi komai da komai, muka yi linking na account, to haka da ka je ka yi akan wancan link ɗin naka. Da fatan kun gane. Yadda muka buɗe wannan account ɗin, haka da ka yi akan link ɗin naka. Shikenan, ka yi silver referral kenan. Amma kafin ka fara batun silver referral, wannan ainihin account ɗinka da ka buɗe shi yanzu, ka tabbatar ka yi linking na WhatsApp account kamar guda biyu zuwa uku akai kafin ka fita ka je ka fara yin silver referral. Dan idan baka yi haka ba, in sun zo sauke ma wancan commission naka na silver referral din, gaskiya zai zama ma aiki. To yanzu misali ka buɗe account 20 a ƙarƙashin ka, Bari mu shiga calculator. Ka buɗe account 20 a ƙarƙashin ka ko ka buɗe account 10, muna da free WhatsApp number. Hakan bare ba mu ya ba idan mun je mun samu free WhatsApp number. Ka buɗe account 20, an baka 900 tara sau 20, ka tashi da ₦18,000. To me ka manta? Babu. Yanzu haka idan kai aikin nan, kai registration account guda 20 a ƙarƙashin link naka, kai musu linking na account, nan da gobe 24 hours da su fara sauke ma reward. Sai kuma abu na gaba, idan account 10 ka ɗaura, za mu ce 900 tara sau 10, kaga kenan ka tashi da ₦9,000. Shi ma mai kamanta? Babu. Sai mu je mu yi wannan aikin faka-faka. Sannan kuma kar mu manta da WSGO, kar mu manta da dabba. Don haka ku dage ku yi slip referral a ƙarƙashin ku. Bayan kun yi slip referral a ƙarƙashin ku, ku tabbatar da kun yi linking na WhatsApp akan ainihin account ɗinku wanda kuka yi rijista yanzu, wanda kuka ɗauki link ɗin ƙarƙashinsa kuka je kuna buɗe account na bogi a ƙasansa kuna yin linking na WhatsApp. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kar ku manta da liking da sharing na wannan bidiyon. Abu na gaba shine kuma ku tabbatar kun yi subscribe na wannan channel ɗin domin samun update masu kyau a kullum. Mun gode.